'Yar bangan siyasa, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin 'yar bangan siyasa, littafi na 35 da shida kai. A littafin da ya gabata na 35 mun dakata ne daidai inda ta ɗauka ma ba zai da ɗakin ba, kawai sai ta saki jikinta sosai, bacci na ƙoƙarin ɗaukar ta. Ta ji alamun shigowarsa ɗakin yana kulle ƙofa. Ta ɗan kalle shi, ta gan shi cikin wasu pyjamas sky blue, ƙirjinsa a waje dan ma bai ɗaure igiyar gaban rigar ba. Tsikar jikinta na miƙewa da sauri-sauri, ta maida idanuwanta ta rufe, tana takure jikinta, gabanta kuma na ɗan faɗuwa kaɗan kaɗan. A littafin da ya gabata masu saurare, a wurin ne muka dakata, kamar idan har ba na manta ba, to na tabbatar da cewa kuma ba ku manta ba, ta wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi ƙarƙashin ɗaukar nan Princess Maryam Gombe Balanga, ƙaramar hukuma. Ya jima kafin nan ta ji ya hayo gado yana jan bargon jikin, sai kawai dai ta sakar mishi bargon ɗin duk ya janye ya rufe jikinsa da shi har ma da kanshi. Shiru ɗakin yayi na tsawon mintuna 10. Ta buɗe idanuwanta hankali sai ta ga ɗakin yayi duhu, alaman ma ya kashe fitila. Ta ɗan juya a hankali tana kallon shi, ta ga dai yadda ya wani takure jikinsa cikin bargo har da rufe kanshi. Yau bai bata tazara mai tsayi ba a tsakaninsu. Juyawa ta yi a hankali, ta ɗan ɗora hannuwanta kan bebin da ke gabanta, tana sauƙi a jan zuciya. Can wayar shi ta soma ringing firgigi, ta miƙe zaune tana kallon sa ko zai tashi ya ɗauki wayar. Ta ga dai ko motsi ya ƙi, gashi sai kiran wayar ake. A hankali ta ce, "Ana kiran wayar ka." Shiru yayi mata sai da ta sake magana tukunna ya ce, "Ki ɗauka ki kashe wayar, wannan hali da nake ciki ya sa na mamanta da kashe wayar." Muryarta a haɗe take a muryarta a haɗe yake muryarsa a haɗe yake magana. Ta ɗan ranƙofo jikinsa ta ɗauki wayar tana dubawa, ta ga Zee ce. Wani matsiyacin tsaki ta ja mai ƙarfi ganin sunan Zee kan sikirin ɗin wayar. Tuni ranta yayi wani irin mugun ɓaci, ta ji zuciyarta na wani irin farfasa tamkar ma za ta tsaka ƙirjinta ta fito waje, haka take ji. Hannunta na karkarwa ta datse kiran tana ƙara jan wani tsaki. Idanuwanta har ma sun kaɗa sun yi jawur, ranta bai taɓa ɓaci irin na yau ba. Wai me matan nan take nufi ne? Jin tana jan tsaki ya sanya ya buɗe fuskar shi yana kallon ta. Tana riƙe da wayar tashi hannuwanta sai dubawa take. Shiru yayi mata dan shi ma dai jikinsa gaba ɗaya ya bashi Zee ɗin ce dama daidai wannan lokaci take kiran wayarsa. Shi abun ma mamaki yake bashi, san ma bata da zuciya ko kaɗan. Yana jin ko aure zai ma ba zai aure ta ba, dan shi ya fi son ma ya aure mace wacce ta san ciwon kanta, ba mai bibiyar maza da ƙazanta ba. Zee sarkin ƴan naci ai kuwa sai ta sake kira, saƙon guda bata ƙara ba ta ɗaga wayar a fusace. Murya a sama ta ce, "Ke mahaukaciya, idan ma kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri wallahi. Saboda rashin kamun kai da iskanci da wulaƙanci zaki dinga kiran waya duk kiran duniya kina damun mutane wallahi. To duk sanda ma kika sake kira mai kika ƙara kiran mai wayar nan, sai na zo har inda kike na ci miki uwa. Ni Wasilatu yar gaske. Na wuce ma da tunaninki, bana ɗaukar rainin hankali. Idan aurenki zai yi, ya je ya aure ki, ban hana ba, amma kada ki kuskura na sake ganin kin kira shi a waya lokacin da yake cikin gidan shi. Duk sanda ma kika kuskura kika sake kiran wayarsa a daidai wannan lokaci, sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanki wallahi." A fusace take magana tana wani irin huci, jikinta na kirma tamkar ma wacce ta sha tsumin yan bori, sai faman hura hanci take. Miƙewa yayi zaune da sauri yana ƙoƙarin fisge wayarsa. Ta miƙe da sauri ta bar gurin tana ci gaba da sauraron maganar da Zee ɗin ke mata. Ke har wata ma aba ce ma da zaki ce zaki ɗauki mataki a kaina? To mu zuba ni da ke dan Allah shege ka fasa aure kuma ni da gwamna ba kamar ma an yi ne an gama, sai dai ki mutu. Dan babban mutum mai kima da muƙami da mutunci bai cancanci ya zama ma miji a gare ki ba. A fusace ta ce, "Uwarki ya cancanta ko?" Zee ta miƙe zaune da sauri tana mamaki. Kafin ma ta dawo daga cikin mamakin ta ji muryar Wasila tana faɗin, "Na ce da uwarki ya cancanta ba, shegiya dabba wacce matarsa mashinshini tana bin mazan mutane a waje. Zan nuna miki isa da muƙamina a gurin shi, wanda kike ganin ma ban isa na zama ma matar shi ba. Za ki ji da kyau wallahi, zai zaɓa tsakanin mu ni da ke, sha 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 mahaukaciya kawai." Tana ƙara shi magana ta kashe wayar tare da fashewa da wani irin kuka na baƙin ciki da takaici. Ya jima kan shi a ƙasa ransa ya masifar ɓaci, ashe dama yarinyar nan ba ta da hankali. Ba ta yi hankali da wannan shashanci da rashin hankali da za ta tsaya tana kundume kundumen ashar da wata. Ransa ya matuƙar ɓaci sosai da abin da ta yi, don ma duk a ganinsa laifinsa ne. Laifin ba na kowa ba ne, nata ne, tunda bai ce ma ta ɗaga waya ba, cewa ya kawai ta kashe masa waya. A ɗan kausashe ya ce, "Ki yi min shiru, kada ki tasar min da yarinya daga bacci." Cikin ƙuluwa da tsabar baƙin ciki ta kalle shi, ta ce, "Sai me idan ta tashi?
Ai laifin ba na kowa ba ne, naka ne. Ni wallahi tallahi na gaji, na gaji. Ana cuta ta kuma a ce ba zan yi magana ba. Kawai dai ka zaɓa ni ko wannan 'yar iskar mahaukaciyar matar da ke kiran ka a waya. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, ranki zai yi matuƙar ɓaci idan ma kika sake min irin wannan magana. Ke ce za ki tsara min abin da na yi niyya? Idan na ce ni zan aure ta, me za ki yi? Ai kuwa sai ta fusata sosai, idanun ta rufe shaf, ta ma manta waye a gabanta, ta dinga zazzaga masa rashin kunya da faɗin, to sai me dan ka zaɓi Zai ka aje ni? Dama ai Hausawa suna cewa duk ma wanda ya ci moriyar ganga ai zai yada korenta. Dama ai na san tuntuni ma ba ni kake so ba, abin da ke jikina kake so. Dan haka ma ko saki na ma kai ni ba zan damu ba, dan na san Allah ya min baiwar da in na rabu ma da kai in auri wanda ma fi komai, ya fi ka komai da komai na rayuwa, sai me? Dama ai dole aka yi min zan yi, in ba dole aka min ba me zan yi ma da tsoho mai saisayayyen kai, in ji na. Ta ci gaba da cewa, ai dama kai ɗin kwata-kwata ma ba san aure na ba ne, dama Zai ɗin ne ma ka fi dacewa da ita, tsoho da tsohuwa. Kallon ta yake wani irin gumi na tsiyayowa a jikinsa, tunda yake bai taɓa ci ba taɓa ci masa fuska da mutunci irin yau ba. Wannan yarinya shi take wa rashin mutunci da ɗibar albarka, wai shin ma duk ma me ya jawo haka ne? Tambayar kansa da kansa yake da ya ga bashi da mai bashi amsan wannan wurin, ga irin ciwon da kansa ke masa ma, sai kawai da ya miƙe zai fita daga ɗakin. Ta yi gaggawa tarar gabansa tana kuka da faɗin, sai ka sake ni tunda ka ce ka zaɓi da ni, wallahi na gama zama da kai, dama ba ka ma cancanta da ni ba. Cikin wani iriyar yanayi na tsananin damuwa da ruɗani ya kifa mata maruka masu tsananin shiga jiki, ta zube a ƙasa ɗaki ta rirriƙe ƙafafuwan shi tana ihu. Take sosai wanda ma ya sa su Hajja daga bacci ma su ma suka tashi, duk suka juyo waje. Tsananin tashin hankali da damuwa ya faru a gida. Ƙafarsa yake janyewa tana sake riƙewa, duk ta bi ta cakwaiƙwaye masa jiki tana kuka, ta riƙe shi tana masa ihu. Ga wani irin jiri da ciwon kai na neman zubar da zautar da shi. Hajja ta dinga buga ƙofar ɗakin tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, me ke faruwa ne? Amadu, Wasila, ku buɗe ƙofar mana, komai ya tsanani maganin sa Allah. Jin muryar Hajja ya sanya Wasila ta yi zumbur ta miƙe tsaye saboda yanayin ƙwarjinin jikinsa, har sai da ma da ta ture shi ta buɗe ƙofa ta a guje ta fita daga cikin ɗakin ta rungumi Hajja tana wani irin kuka da shishshika. Hajja, na gaji da wannan zaman, na gaji, kullum sai ya doke ni ya sa ni kuka, kullum cikin ƙuntata min yake, baya kula ni, baya sakar min fuska. Na yi masa laifi, na bashi haƙuri ya ƙi haƙura. Kullum sai muna kwance budurwa za ta kira shi a waya kuma a gaba na bashi da lokaci na, ko magana nake masa baya saurara ta. Yanzu ma da bakinsa ya ce ya zaɓi budurwarsa a kaina. Dama na san haka za ta iya faruwa tunda da ni da iyayena duk bai ɗauke mu ma da muhimmanci ba, saboda mu talakawa ne. Dama budurwarsa ta ce ni ban cancanci ma da na zama matarsa ba, don haka ma ni kawai da ya sauƙe min ma na huta da wannan zaman. Hajja ta ce, subhanallahi Wasila, daina irin wannan maganganun, san ma ba su dace ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ko an san ma ba kyauta miki ba, amma komai a sannu ake bin sa. Dama tuntuni ma na fuskanci matsala tattare da ku, dama kuma na so in zauna da ku gobe idan Allah ya kai mu. Ki yi haƙuri kin ji? Ko duk da ke dai kin ce an yi miki, kin yi masa laifi, amma ina so don Allah ki haƙuri, don duk wacce ma kika gani a gidan mijinta haƙuri take. Maganar saki kuma ki daina yi, tunda dai Allah ya sa kun fara mahaihuwa ke da shi, ai babu maganar rabuwa. Shi kuma aure lokaci gare shi, idan Allah ya kaddara mijinki zai ƙara wani auren to babu wanda ya sai hana shi. Abin da kike yi bai dace ba. Ki san dai bashi da lafiya, amma dai a maimakon ma ki kwantar masa da hankali sai kuma tashin hankali. Haba Wasila. Hajja ta ƙare maganar ta cikin damuwa da kuma tausasa harshen ta, tana kuma nuna mata rashin dacewar abin da ta aikata. Wani irin bala'in shauƙin haushin matar ya ƙara turnuƙe ta. Hakan da ta yi yana nuna mata cewa tana goyon bayansa kenan. A fusace ta shige ɗakinta ta bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Hajja da Rashida suka bi ta da kallo cikin mamaki. Dama Amadu shi tuntuni ya shige wasu ɗakin shi, tsabar takaici bai tsaya ma ya saurari sharrin da take shirya masa ba gurin Hajja. Ba abin da ta sani kuwa Hajja, abin da bata sani ba kuwa Hajja ko kaɗan ma ba ta son abin da zai ɓata masa rai. Wannan abin da ta yi ya yi masifar ɓata Rashida rai. Ba ta taɓa yin tir tir da halin ‘yar uwar tata ba sai yau. Kamar ma ta fashe da kuka ta ce, don Allah Hajja ki yi haƙuri. Hajja ta yi murmushi a hankali ta ce, ai babu komai Rashida, Wasila na cikin ɓacin rai a yanzu, komai za ta iya yi, kishi ne kawai ke damunta. Rashida ta girgiza kanta rai a ɓace ta ce, to Hajja, kishi hauka ne? Ni wallahi ban ji daɗin abin da ta aikata ba. Hajja ta yi kamar hanyar ɗaki tana faɗin, Rashida kenan. Idan kishin mutum ya tashi wani mancewa ma ke da komai da kowa, kada ma ki damu, na yi mata uzuri kin ji?
Rashida ta girgiza kanta ta nufi ɗakin Wasila. Zaune ta tarar da ita ta haɗa tagumi hannu a bibbiyu tana zub da hawaye, duk ta bi ta wani firgice. Rashida ta ce, "Yanzu Anti Wasila, wannan abin da kika yi shine daidai? Ni fa dole fa na faɗa miki gaskiya, saboda in kika kashe wannan auren ba kanki kawai kika cutar ba, har da mu. Ashe ma har kin ma manta da alƙawarin da kika ɗaukar wasu mai allo? Shin wai ma me mutumin nan ne yake miki? Me bai miki ba na jin daɗin rayuwa? Ina ruwanki da aurensa? Ya auri mata dubu mana. Kin san dai ba za ki taɓa hana abin da Allah ya halasta ba ko? To duk wannan tashin hankali da damuwa a banza kike, na banza ne wallahi. Wai har ma Hajja za ki zumburawa baki ki buga mata ƙofa kawai dai saboda tana faɗa miki gaskiya? Me ma laifinta don ta ce ki ba mijinki haƙuri? Tana jin tsoro ma kada ki kwana cikin fushin Ubangiji. Duk mace ma da take furta kalmar saki ga mijinta, Allah na fushi da ita. Ni wallahi Anti Wasila, wani lokaci ma idan kina wani abun ma har mamaki kike bani." Murya na rawa Rashida ta ƙarshe maganar. Maganganun ne suka sanyaya ta, ta dawo hayyacinta, natsuwa ta shiga, sai ta dinga tunanin abubuwan da suka faru ita da shi a waya. Gabanta ya buga da mugun ƙarfi. Kada fa ya zuciya ya ƙara saki na irin na baya. Abin da ta ayyana kenan cikin ranta. Ta goge hawayen fuskarta tana kallon bebinta da ke bacci. Rashin kunyar da ta yi masa ta tuna. Jikinta ya yi sanyi duk ta ji tsoro ya biya shige ta, ta san halin shi baya barin ta kwana. Idan ma an yi mishi sai ya rama. Kuma ma ta lura ran shi ya ɓaci sosai. Tsoronta Allah, tsoronta Annabi, kada ya sake ta da jego. Gashi ta sadaukar wasu mai allo alƙawarin zama da shi har abada. Ta kalli Rashida jiki duk ya bi a sanye ta ce, "Rashida, wallahi raina ne ya ɓaci, shi yasa ma kuma na san ko ke ake wa irin haka ba za ki ji daɗi ba, amma ni ma na gane ban kyauta ba." Rashida ta ce, "Ni fa a gani na duk wannan abun da ke faruwa a tsakankanin ku rashin kulawa ne, da tun farko ma da ya nemi agajin ki kina agaza masa, kina rarrashin sa da lallaɓa shi da biya masa bukatunsa, da duk wannan hakan ma ba ta faruwa. Wallahi laifin ba na kowa ba ne, naki ne." Murya na rawa ta ce, "Rashida, ke ma laifi na kike gani ko? Ke ma kina kallo na a mazaunin mai laifi ko? Na sani." Rashida ta ce, "Wallahi laifinki ne anti. Me yasa ma ba za ki kwantarwa da mijinki hankali ba? Tunda dai kin san bai da haƙuri ta wannan ɓangaren. Ta wani ɓangare ne bai da haƙuri? In yana jin yunwa kenan ko? To ba sai ga abincin a dining ya je ya ci ba." Hawaye ta goge, murya tana rawa ta ce, "Kina so ma na miƙa masa jikina ya lalata ni ko?" Rashida ta ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba. Ki masa dabaru dai ki biya masa buƙata. Kuma ni ban ga ma wani abu ba. Kin sanya ranki kin ce kin je asibiti an tabbatar miki da cewar gurin nan ya warke. To kuma ma zaman me kike? Ki ba wa mijinki haƙƙinsa kawai dai kin tsaya wani abu. Wallahi ke ce mai babban laifi." Wasila ta shiru tana sauraron ƙanwar tata. Ta ce, "Na ji, shikenan, je ki dan Allah. Ni na gaji ma da wannan magana, na haƙura ma. Idan na miƙa masa jikina ɗin ya fatattaka ni ma ya watsar da ni shikenan, tunda da haka kuke buƙata." Rashida ta juya ta fita daga ɗakin ranta ɓace. Wasila ta jima zaune tana sake-sake yadda za a yi ta gyara kwaɓar da ta yi, don jikinta ya yi bala'in mutuwa sosai. Tana jin tsoro kada ma gari ya waye ya shigo mata da takardar saki irin na farko. Jikinta a sanye ta ɗauki bebinta ta nufi ɗakin nashi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, ta maida ƙofa ta rufe da haske kaɗan a ɗakin, shi ma na ƙaramar wayar shi ne ya kunna. Yana kwance cikin bargo, zazzaɓin gaske ne ya rurrufe shi. Ɗazun zazzaɓin ƙarya yake yi, amma yanzu zazzaɓi ne na gaske. Tsabar tension ɗin Wasila ya zuba masa zazzaɓi mai zafin gaske. Jin zamanta kusa da shi ne ya sanya ya buɗe idanunsa da suka yi masa bala'in nauyi, sun yi jawur, yana haska fuskarta da hasken wayar shi. Marerece fuska take tana ƙalato hawaye. Ya ɓata rai matuƙa ya ce, "Tashi ki fita min a ɗaki." Hannunsa ta riƙe, murya na rawa, jiki na rawa ta ce, "Kai haƙuri." Ya janye hannunsa ya ce, "Kin shigo nan ne ma ki zage ni? Ke ga mara kunya ko?" Girgiza kanta ta ce, "Ba haka ba ne, wallahi na yi kuskure, raina ne ya ɓaci. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ya ce, "Za ki hana ni aure ne?" Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa. Ya sake maimaita maganar shi. Girgiza kanta ta yi alaman a'a. Hawaye na sauka kuma tun ta ce, "To cewa ne ki ɗaga wayata ko kuma cewa ne ki kashe?" "Cewa kai na kashe." Ya ce, "To me ma yasa kika ɗaga min waya?" "Babu komai," ta faɗa tana ɗan matse hannuwanta da nashi da ke riƙe. Ya ce, "Zi ba sa'ar ki bace, ta girme ki nesa ba kusa ba. Kuma ma da zan aure ta, da tun kafin ma na aure ki na aure ta. Ba na son rashin arziki da rashin mutunci. Wallahi duk sanda ma wani ko wata ya sake kira na a waya kika ɗauka kika zage shi, sai na saba miki. Kuma idan ma kika yi wasa sai na yi aure, domin dai na gaji da wannan rashin hankali naki." Hannunsa ta rungumo a kirjinta tana shekan kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, na daina, kada ka yi min kishiya." Eh, kada a yi me?
Allah ba zan iya haɗa ka da kowace mace ba. Ina son ka, ina kishin ka, duk sanda ma na ga kuna waya ma da Ziji nake kamar ma na mutu saboda baƙin ciki da takaici. Yace kina yi min irin wannan ɗabi'un, zan zauna da ke ke kaɗai? Hmm? Ki san hali, idan ma kina buƙatar hakan ki sauya hali. Tana sake matsowa jikinsa sosai ta ce na daina wallahi, yanzu ko ma me kake buƙata zan yi maka, dama dan dai na haihu ne, amma yanzu idan ma ka shirya ni ma a shirye nake. Ya watsa mata wani irin kallo ya ce ban shirya ba tukunna, ki je ki huta, ba yanzu ba. Sai ta sake rungumo hannuwansa sosai a ƙirjinta tana marairaice masa fuska. Namiji tamkar yaro ƙarami yake, duk ta inda ma kika tafiyar da shi zai tafi, kuma ma ba za ki sha wuya da shi ba. Namiji ba a yi masa kutse, ba a yi masa dole, ba a nuna masa iko. Idan kika ce za ki wa mijinki waɗannan ɗabi'u, to za ki masifar shan wahala a rayuwarsa ta aure. Wasila ita ce babban mai laifi dangane da wannan rikicin da suke yi jama'ar da suke son Wasila. Afuwan fa, Ahmadu na da masifar sauƙin kai, kuma ma yana son Wasila. Ta wani ɓangaren ban ga laifinsa ba, idan ma yana da laifi to bai kai nata ba, saboda mutum ne shi wanda already dama kun sani babba ne, kuma manya kuma kun san su da nuna aji da girma. Yanzu gashi lokaci kankani ma ta shawo kansa duk ma da rashin mutuncin da take masa, amma tasirin son da yake mata ya hana shi ɗaukar mataki a kanta. Ko yayi niyya ma baya iyawa saboda yana son ta. Don haka Wasila, ki ƙoƙarin ganin ki riƙe ai ƴar uwa, ki ƙoƙarin ganin ki riƙe mijinki da kyau. Idan ma ba haka ba to wallahi tallahi tallahi kowa ka sa da zai biyo baya abin da ba kwa so ko to wasu ana musu hukunci ta haka. Saboda haka shawara ce ba umarni ba. Allah Ubangiji ya ba da ikon amfani da shi. Ya ce me yasa ma a san da ma na nemi ki bani ba yanzu ba, da na ji kwata-kwata ma bana sha'awa, kawai da ki je ki kwanta, duk sanda ma nake so zan yi miki magana. Ta ji kamar ma ya daba mata wuka ne a makoshi, yau ita ce ke masa tayin yin sex da ita yana kaucewa. Lallai yayi fushi da ita sosai. Jikinta a sanye ta saki hannuwansa ta juya masa baya tana goge hawaye. Shi ma juya bayansa yayi saboda baya so ya tsananta gurin kallonta domin dai kada ta rinjaye shi, don ya lura da rigar baccin da ke jikinta mai fitar da tsiraici ne. Yana so ya tabbatar da shin da gaske tuban da ta yi din na gaskiya ne ko na ƙarya, don ya ma daina yi mata rawar jiki, balantana ma ta ci gaba da raina masa hankali. Ganin ya juya mata baya yana ɗan jan bargon jiki ya sake sanyawa jikinsa, ya sake sanyawa a jikinta yin sanyi, ta juyo tana kallon shi. Wata zuciyar na ba ta shawara kawai dai ta yi tafiyar ta, yayin da wata zuciyar ke cewa a ki zauna dai ki ci gaba da rarrashin sa, kada ki fushi da shi. Sai ta ɗauke baby Zara da ke kwance a gefen su ta kwantar da ita a gadonta, ta yi mata addu'a a hankali, ta dawo gadon ta kwanta kusa da shi tana nan ninnikarsa. Cikin bargo ta shiga ta zura hannuwanta ta rungumo shi sosai a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke yana ɗan sake takure jikinsa, tsikar jikinsa na miƙewa a hankali hankali. Ya tura leɓɓan shi na ƙasa a bakin shi yana ɗan cizawa, shi kaɗai ya san abin da ke damunsa a cikin abin nan naci. Hannuwanta ta zura cikin rigar baccinta ta kunce maɗaurin zama da yawa nake sake goga masa abin da ɗin ba azumi ko? A ɗan fusace ya juya yana ture ta ya ɗan cewa na ce ki fita mai a ɗaki ko? Ta narkar da murya tana ɗan hura masa iskar bakinta a fuska ta ce ni a nan zan kwana kuma ma ina buƙatar ka a kusa da ni. Kamar ma ya kwaɗa mata mari haka ya ji, wato ma tana son ma ta sa shi abin da bai niyya ba ko? Ya ce okay, to ni bari na baki ɗakin tunda dai baki jin magana. Ƙoƙarin miƙewa yake ta haye jikinsa tana kankanna ƙirjinsa wai ba zai tashi ba. Ji yayi duk wani kuzari nasa ya ƙare, dama yayi ne cikin kasala da damuwa ga zazzaɓi, sai kawai da ya koma ya kwanta yana kallon ikon Allah. Faffaɗan ƙirjinsa ta shiga shafawa tana ɗan murza nipples ɗinsa tana ɗan ja a hankali a hankali. Haba, kawai ya saki wata iriyar ƙamma wacce ma bai san sanda ta fito ba. Ya wani sake miƙewa sosai kan bed ɗin yana miƙa hakan da ya sai ya sake damɓarar mata da cewa saƙonta fa na faratsa safa ya nuna hakan. A hankali ta soma lasar ƙirjinsa tana ɗan jan gashin ƙirjin nasa da bakinta tare da tsotsar kan nononsa. A gigice dafin mazaunanta ya riƙe sosai ya shiga matsawa yana sakin wani irin nishi kafin nan kice ko jijiyarsa ta kumbura ta yi fam, tana jin ta a jikinsa na hap hap. A gaggauce ta danƙo wuyan ya rankafo da ita jikinsa sai ya kama baki ya da abin kawai yanda suke a dukka gaba ɗaya cewa lallai dukkanin su suke duk suka wani gigice kawai sai makale jinsu kawai sai wani abun nan kawai sun jima fa cikin wani yanayi kafin nan dabarar zare baki gyara gafafunsu kawai tare suka dan baki ji ta wani irin ruwan gaba ɗaya kawai sai abun nan ɗin sana da sama kawai shikenan kawai da taimaka masa gurin saka kaya ta Ai kawai ta taimaka masa gurin saka kaya, ta lallaba shi sha magani, kana ta rungumo shi a jikinsa, tana ji tamkar ma ta dawo da zazzaɓin jikinta. Sai da bacci ya ɗauke su sannan suka samu suka rintsa. Ai kuwa asuba na yi Baby Zara ta tashe su, duk suka tashi a firgice. Shine gaggawar ma sake ɗauko ta daga kan bed ɗin, ya nufo gadon yarinyar yana duba ta. Ta saka hannunta a bakinta tana tsotsa, da alama ma bacci take nema. Ya ce, "Ki zo ki ɗauke ta ki bata nono ta sha, da alama yunwa take ji." Ta cire bargon da ke jikinta a hankali ta sauko daga kan bed ɗin, ta zo ta ɗauki bebin shi, shi kuma ya shigo toilet ɗin domin ɗauro alwala. Ƙarfe 6:30 suna zaune a gurin karatu ita da shi, suna ɗan hira sama-sama. Ko da Rashida ma ta fito ta gansu haka, sai ta shiga mamaki sosai. Babu shakka duk wanda ma zai shiga tsakanin ma'aurata, to ko wata rana shi zai ji kunya. Hajja ma bayan sun ɗan gama karatu daga ta fito ne ta gansu suna hira. Wasila sai dariya take, sai ta shiga mamaki sosai. Ta ji daɗin hakan cikin ranta, kuma dama ta san faɗan nasu ba zai tsayi ba, tunda dai dukkanin su tasirin so na ɗawainiya da su. Wasila wata iriyar kunya ce ta lulluɓe ta, ganin Hajja ya sa ta tuno rashin kirki da ta yi mata ɗazu. Kai a ƙasa ta shiga gaishe da ita. Hajja ta amsa fuskar ta ɗauke da fara'a, ta nuna kamar ma wani abu ma bai faru ba. Ta ce, "Ina kwana? Ina ƙawata take?" Ta ce, "A bacci take, har yanzu ma bata tashi ba." Hajja ta ce, "Ashe kuwa za ta tafi, zan tafi mu gaisa ba." Amadu ya ce, "Haba Hajja, da wuri haka?" Ta ce, "A kama manta da magana da muka yi ɗazu da ka shigo gaishe ni?" Ya ce, "Me zai hana a nan ma ai abin sadakar, ai ko dole dole ne sai kin tafi can?" Ta ce, "A na fi so dai can na koma gida na yi." Ya ce, "Shikenan Hajja, Allah ya saka da alkhairi." Ta amsa da amin ya rabbi. Ta ci gaba da cewa, "Na ji daɗi sosai da na fito na ganku haka, dan Allah ku dinga haƙuri da junanku. Dama kwanaki na so na fahimci wani abu a tsakankaninku, to sai dai ban yi magana ba saboda na san za ku iya shiryawa tsakankaninku, kamar dai yanzu da na ɗauka kamar ma abun zai tsayi, sai gashi ma har kun sasanta. Alhamdulillah, dama haka ake so. Ku ɗinke duk wata baraka da shaiɗan ma zai samu gurbin zama tsakankaninku, ku ɗinke ta. Ke Wasila, ke ce ke ƙasa da shi. Ke kanki kin tabbatar akwai tazara mai tsayi a tsakankaninku a zamantakewar ku. Na lura da ke kina da taurin kai wani lokaci, don Allah ki daina wannan ɗabi'u, domin dai ba hali ne mai kyau ba. Duk abin da mijinki ya umarce ki da shi, to ki yi ƙoƙari gurin ganin kin yi masa biyayya. Ubangiji Allah ya sa ka muku da alkhairi. Allah ya sa Ubangijin Allah ya ci gaba da baku zaman lafiya game da zuriya mai albarka." Suka amsa da amin. Hajja ta kalle shi a natse ta ce, "Dan Allah, tun da dai yarinyar nan ta yi 40, to ka kai ta ta ga 'yan uwanta ɓangaren uwa da uba. Wallahi mutanen nan suna da ƙauyaci kuma suna da kirki sosai. Ka dinga ƙoƙarin sada ta da 'yan uwanta." Ya ce, "Insha Allah Hajja." To Hajja na karyawa Garba ya shigo ya ɗauki jakar kayanta. Wasila da Rashida kamar ma su yi kuka saboda alhini. Ita kanta Hajjan jikinta duk yayi sanyi, daurewa kawai take dai tana faɗin, "Ai zan dinga zuwa akai-akai ina duba ku." Ahmadu da kanshi ya karɓi kiɗin motar hannuwan Garba ya ja domin dai kai Hajja gida. Su Wasila suka koma ciki da sabulallun jikin. Rashida kwanciya ta kan kujera, jikinta duk ya bi yayi sanyi, ita kuma Wasila cikin ɗakinta ta shiga tana goge hawaye. Wanka ta shiga ta yi, ta fito ta shirya jikinta sosai, ta yi kwalliya cikin wata iriyar boyel mai ruwan zuma. Ɗinkin irin buba aka yi masa da wani uban sirfani a wuyan rigar da ya ji stone, sai sheƙi take. Ta yi amfani ne da gold ɗinta na fitar suna Zara Ado, na fitar sunan Zara. Ado ta ce tamkar ma wata amarya, ta baza turaruka masu ƙamshi a jikinta. Ba fa irin na Maiduguri ba ne, irin na Damaturu ne a kai duk kai. Eh, kawai dai duka ma ba naku ba ne. Ta shirya Zara suka fito falo, Rashida ta dinga ƙwarzanta, ta dinga ƙwarzata kyawunta ta yi tana faɗin, kamata ya ma fa kafin kowa ya fara ganin kwalliyar nan, abban Zara ne zai fara gani. Wasila ta wani ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, Rashida da na ɗaukar ta hotuna. Sai da suka pictures sama da 20, wasu ita kaɗai, wasu ita da Rashida da baby Zara, wani kuma ita da bebinta. Sun yi kyau har sun gaji da kyau. Wannan kenan. Har wajen ƙarfe 4:30 na yamma bai dawo ba, tun bayan ma da ya tafi kai Hajja gida. Kwalliyar da ta yi duk ta bi ta tsufa. Bayan ta idar da sallah ne ta yanke shawarar kiransa a waya. Suna tare da Khalifa a guest house ɗinsa kiran wayar ya shigo. Ba kasafai ma yake son amsa mata waya a ko'ina ba saboda tsaro, don ma ba Khalifan ne kawai a gurin ba, su kusan huɗu ne. Sai kawai da ya kashe wayar, ranta ta ji gaba ɗaya ya ɓaci, jikinta ya yi sanyi, ta ce ko dai ma bai haƙura ba ne. WhatsApp ta shiga, dama lambar shi ce kaɗai da ita, tana duba shi sai ta gan shi a online. Abin da bata sani ba shine Amadu datarsa ta yi Ta yi kwana da kwanaki a buɗe saboda ba sosai ma yake shiga WhatsApp ɗin ba. Ko ma ya shiga ma baya daɗewa yake sauka. Ai ba sa ganewa sai a hankali wasu kam. Sai kawai dai ta shiga tuttura masa picture ɗinsu ita da baby Zara. Tana gama turawa ta kashe wayar datar, ta miƙe ta fita daga ɗakin. Kicin ta nufa ta ɗauko waɗinta na ni'ima cikin firij ta zuba tana sha, sai da ta sha sosai ta mai ta tsiyaya ruwan kanumfari da ɗaya da ya tsumu. Har ma wani jaja ya yi. Ta sha tana rintsa ido saboda yaji da kaifinsa da gaɓinsa da ya game mata baki. Cup ɗinta ta ajiye ta fito daga ɗakin. Ai, daga kicin ɗin. Ta ɗan dai ɗauki wayar tana dubawa, lokaci kawai da ta ga saƙonni na shigo masa ta WhatsApp. Ya ɗan ɗauki wayar yana dubawa, lokaci kawai da ya ga saƙonni na shigowa masa ta WhatsApp kuma ma da nambanta. Da sauri sauri ya shiga yana dubawa. Picture ɗin yake kallo yana sakin murmushi, ga baki ɗaya hankalinsa ma na kan hotunan wanda suka yi masifar kyau da ya ɗauke masa hankali. Khalifa ya ce, "Wai me kake dubawa ne cikin waya ne sai murmushi kake?" Alhaji Nura ya ce da alama dai bazawarsa ce ma ta yi masa text mai ɗaukar hankali. Kashewar yana kallon su da murmushi a fuskarsa ya ce, "Ni zan koma gida. Dama dai Khalifa na ce maka bana jin daɗi, idan jiya ma da zazzaɓi ma na yi ne na kwana. Komai za a yi a yi, idan da yiwuwar ma a bawa Alhaji Munzali rancen kuɗin nan to a bashi, amma dai a tabbatar da cewa akwai shaidu, sannan kuma kowa ya sanya hannu." Khalifa ya ce, "Kafin ma ka tafi sai ka sa hannu a tunda kai ne za ka bada kuɗin, in ya so ma sai mu ma mu samu namu daga baya." A gaggauce ya karɓi takardar ya saka hannuwa ya miƙa masa, yana gyara babbar rigarsa ya miƙa wa Alhaji Nura hannuwa yana faɗin, "Alhaji, saduwar alkhairi." Alhaji Nura ya ce, "Mutumina, da alama dai madam ce fa ta kira irin wannan sauri haka." Khalifa na sane ya ce, "Ka san yarinya ƙarama ya aura, shi yasa ma yake wannan rawar jikin." Alhaji Nura ya yi dariya yana faɗin, "Ni ma dab nake ma da na auri 'yar ƙanƙanuwar yarinya domin dai in more yadda ya kamata." Gaba ɗaya dariya suka saka suna miƙewa tare da yin musabaha ga junansu suka sauka. Kowannensu yana baza babbar riga. Garba ya gaggawar buɗe masa mota ya shiga ya zauna yana ɗaga wa Khalifa hannuwa, wanda shi ma ya shiga motar shi tare da direbansa. Kusan tare motocin suka fita daga gurin, kafin nan kowace mota ma ta ɗauki hanyarta. Cikin ƙananuwan kaya ta shirya jikinta, ta matse sosai, ta saki dogon gashinta ya kwanta a bayanta. Leɓunanta sun sha jan baki, ta yi kyau sosai. Cike da wasa Rashida ta ce, "Lallai yau Anti Wasila amarci ake ci, bari na koma ɗaki kafin Abban Zara ya shigo na ji kunya." Wasila ta harare tana kai mata duka. Rashida ta kauce tana yar dariya ta ce, "Ni wallahi wannan soyayya taku mamaki take bani. A yi faɗa a shirya hmm." Murmushi ta ce, "Baby Zara a gurin ki za ta kwana yau tunda dai kin ɗaure min gindi. Na miƙa kaina wurin dadinta, yau za mu kwana muna abu ɗaya." To. Kamun ku kwana kuna abu ɗaya, a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amura za su kasance. Masha Allah.